Haka ne.
Kowa haƙƙinsa nasa ne, haƙuri kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan ƙarami, za ya janyo wancan, za ya
Kamar ya mai haka? To ai da kai da wanda ya ɗauka yin wani aji da. Abin da nake so in gaya maka, ɗanka Mudi, ƙararsa na kawo maka.
Au. To, ina jin ka.
Ba ku yi renon tarbiyya mai kyau ba. Saboda mutumin banza ne kuka haifa. Yaro ina ban ɗaki don wulaƙanci ya je yana leƙa ni. Kun ba shi tarbiyya ta banza?
Man Garba. Wannan shine laifin?
Shi ne.
To da Allah ka yi haƙuri. Zan ma wasu tambayoyi saboda mu gano ta yaya aka yi abin da ya faru ya faru har yaro ya laifi.
Ina jin ka.
Shi ban ɗakin naka bai da rufi ne?
Wani irin rainin hankali ne za ka yi mun tambayar ban ɗaki na ba shi rufi? Inda rufi in ba rufi mai ruwanka?
Ka san mu a al'adarmu idan makoci zai hau saman gidansa yakan gaya makota zan hau sama. To kaga ya kamata in ka san ban ɗakin ka buɗe yake a ce ka ajiye yara a waje wasu kuma a ciki cewa za ka shiga saboda gudun ƙarar tsugunanka da kuma abubuwan da ka iya zuwa ya je zo ko?
Kaga kakka yi mun shashin, kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne. In kai shashasha ne, ni ba shashasha ba ne na ga maka.
A lokacin da shi Mudi wato ya leƙa ban ɗakin da kake a wannan lokacin, Man Garba, a ya kake?
Eh?
A ka yi haƙuri, akwai abin da nake so in sani ne. A yaya kake?
Kar ka Kakka mai da ni shashasha, ni ba shashasha ba ne.
Ba shashanci ba ne ba, saboda ni dai na san lokacin da muna yara mun shiga farauta da kai, kura ta taɓa yagushin nan gefen cinyarka.
Eh.
To shine ban sani ba idan har Mudi idansa ya kai kan wannan tabo, to na san yayi mummunan gamo, dole a ja mai kunne. Ya ga wannan tabon da yake jikinka?
Kaga ka kiyaye ni fa Malam Inusa. Sai an jima.
Ai ni kiran da ka riƙa mun yanda ka san barawo ka gani shi yasa na maka haka. Amma har ka zo ka sa na gaba kana mun wannan zantuttuka, to shi Mudin bari zan ga yanda zan yi.
Gashi kar ta san kar,
Banda abin ka kai ma.
kuma kar ta san kar.
Haba, amma da mutum sai ka ce sha sha sha. Ai hauka ne irin wannan abu. A ce kai baka da hutu, kullum sai dai ka riƙa taɗa. Wani abu ne wannan?
Kai ma haka ka shigo min gidan ba sallama?
Ni na ma san na shigo. Yaro kawai kai ba ka da wata ɗabi'a idan gari ya waye yanzu fa a hanya mutum mutum ɗai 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 mutum ya fi takwas. Kowa in ya tsaye da ni laifin yaron ne yake gaya mini.
Waye ban gane ba.
Akwai wata magana zan gaya miki da ta wuce ta Mudi?
Ai Mudi ni dai wallahi yaron nan yayi 40 sadaka kawai ya kamata a tattara malaman garin nan ai masa. Babu dare babu rana kai kara a gida kai kara a gida. To yanzu na ma ina jin kun yi karo da wata. Guda biyu suka shigo kawo kara. Kuma ni dai gaskiya wannan abin laifin ka ne. Tun farko shi ce tun yana ɗanyen aiki tankwara shi babu yadda ban yi da kai ba kaƙi. Malam mu tankwari yaron nan tun ƙaramin sa kaƙi in ne masa magana ka zo ka ci mutunci na. To ga abin da ya ja mana nan wannan rashin kula.
Yanzu na gane abin da kike nufi. Ke duk abin da ke irin kalaman da kike gaya yaron kin bata mana ɗa. Baki gano wannan matsalar taki ba sai yanzu zaki riƙa cewa laifina ne?
Allah ya kiyaye. Ko dan wani ai ba zan wa mummuna kalma ba bare wanda na haifa. Allah ya kiyaye.
Ai laifinki ne. Ni ba laifina ba ne ba. Laifinki ne. Tunda ni in na fita nema muku abinci ina ma nake da lokacin da zan zo in ga abin da kuke ke kadai Allah ya san abin da yake kitsawa yaro.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai ma laifin yi ma ko?
A'a.
Ƙara ce.
Ka sani ko kuɗin ruwa ya zo karɓa mai ruwa da
Ba wani magana kuɗin ruwa. Ni dai kawai shikenan an maida ni ɗan iska kawai.
A'a, in biyo ka to tunda ni ga ni da madauki.
Ina zaki?
An dai mu ji wane ne tukunna in ba daidai ba mu rabo ka.
To yanzu ba ga to ba irin wannan ɗabi'a ita sa yaron ya zama haka ba?
Ai abin da yake ban haushi ni ba ni ne ba daidai ba ni ake zuwa kawo kara. Duk macen da ta shigo gidan nan sai ta tsaye bare baki tana mun haka tana mun haka za ta yi mana rashin mutunci.
A to ya zaki da ba ki haifa ba za a yi miki ne?
Jibga za su Wallahi jibga za su ci. Na daina haƙuri.
Barin ji shi ma mai kashi.
Allah da mu je mu je. Mu je mu je mu je.
Ban gane ku je ku ji ba.
A shi mai sallama mana mu je mu ji me ya kaci. Inda rabon ci duka kuma shi kenan.
Dan Allah dan Allah dan annabi ki koma ciki. Ke me yasa ki ba fa na son ki da irin wannan tseguma tseguman.
Ne za ku mi yanzu wata masifa ce ban ji a garin nan ba tunda in dai za ku mi zan garin Allah in ya waye kafin faduwar rana. Mace 20 ta shigo gidan nan kawo ƙara.
To ki zaman ki wannan sabgar ba taki bace ba.
Wai da in ji me za a yi ne. Jama'a ban baki na abinsa.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya Sai haƙuri cikin takar ku yi guziri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri.
Kai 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 kai. Tara tara kuma?
Kar ta san kar,
Wayyo Allah kafata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wayyo Allah kafata.
Sannu baba, inna lillahi.
Wayyo Allah ka, wayyo Allah kafata.
Sannu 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 baba, sannu.
Wayyo Allah kafata.
gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya sai haƙuri cikin takar ku yi guziri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya ɗauko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata ran kar ta san kar za a yi. Kar ta san kar.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Ah, san da zuwa.
Ba shi ya kawo ni ba.
Me ya kai ki to?
Zuwa ne na kawo ƙaran Mudi. Saboda jiya ya je wajen sai da raken ƙanina, ya masa dukan tsiya ya kwashe masa rake.
Dumu ne wannan aikin?
Eh.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kuskure ne kowane ɗan adam yana yi, ku yi haƙuri. In Allah ya da ba zai ƙara ba. Kin ji ko?
Oh, ke ba kya kallon laifin yaron ki. Kullum aka kawo muku ƙara sai dai ku ce mutum yayi haƙuri. Yanzu yana cikin shigan same shi?
Ko mace haƙuri ba dukan mutane zan kama yin sun kakara? Yana cikin tozo ki ture ne ki shiga ki ɗauko shi.
Oh, haka kika ce?
An faɗa.
Zai fito.
Fita ki ban wuri.
Zai sani. Zai fito zai same mu. Yaro baya ji magana ka ce dan Allah ba ni.
Ta wuce min da kurwa. Biyo ki ma zan yi, bari mu biyo ki mu ga yadda za a kwashe.
Sannu baba.
Yaro, wane irin ice ne wannan?
Baba. Ai ba itace ba ne baba, gora ce wannan.
Gora.
Gora ce. Ya haƙuri baba, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro, sami inuwa kai mu huta.
Baba. Ai mun ma ƙaraso gidan naka.
Gidana.
Yi mana baba, ka ruɗe ne haka?
Yanzu nan gidana ne?
Gidanka ne baba, mu ƙarasa.
Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin takar ku yi guziri, komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wata ran ka yi garari, don ko kowa haƙƙinsa nasa ne mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari, za ya janyo wancan, za ya ɗauko wancan, za ya zage
A a a a.
Ya haƙuri baba.
wancan, za ya cuto wancan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata ran kar ta san kar za a yi.
Abba, lafiya?
Kar ta san kar.
Me ya faru?
To, lafiya ce ta kawo haka.
Malam, kai kuma lafiya? Me ya faru?
Wallahi tsautsayi ne dai. Na taho na biyo ɓarawo da gudu, shi kuma ya zo gifta kawai sai na raɗe shi da sanda.
Ka raɗe shi?
Tsautsayi ne.
Ba malam, dan Allah dan Allah.
Ki haƙuri, ba da sani na ba na masa.
Kai makaho ne kai?
Ki haƙuri. Kin san ina sana ba zan yi mai haka ba.
Kai mahaukaci ne za ka bige shi da goron?
Ai duk uba uba ne. Na san mahaifinki da duk wanda ya uban wani kamar yayi wa nasa ne. Ki haƙuri.
Kamar yaya in yi haƙuri?
Dan Allah ki haƙuri. Ba zan sake ba, tsautsayi ne, ki haƙuri.
Ban san tsotsayin ba.
Mana ba laifinsa ba ne. Na kuma gane wanda ya jawo aka yi min wannan.
Abba, Abba.
Ba laifinsa ba ne kamar yadda na gaya miki.
Baba, Allah ya kiyaye.
Amin yaro, je ka, na gode.
Allah ya ƙara afuwa. Na gode to sannu.
Na gode yaro, Allah ya albarka.
To waye abun, Abba?
A wannan kuma tun da dai na gaya miki na gane kowaye, aiki banni da maganar kawai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.